Ranka ya daɗe, masu kallo za su so su ji cikakken suna.
Sunana Abubakar Garba Muhammad, Deputy Director, Revenue and Commercial Undertakings, Katagum Local Government, in charge of Cattle Market Azare.
To, da ɗan takaitaccen tarihi.
To, gaskiya ni a matsayina na wannan, kamar yadda an gaya miki, ni ne shugaban kasuwar nan, wakilin babban wakilin hukuma a cikin kasuwar nan. Duk wani al'amura da ya taso, akwai kungiyoyi daban-daban, akwai ƙungiyoyin masu sayar da shanu, akwai ƙungiyoyin masu sayar da ƙananan dabbobi, akwai ƙungiyoyin direbobi da sauran kungiyoyi wanda gaba ɗaya suna talaka ƙarƙashin kasuwar nan, wanda ni ne nake shugabantar su.
To, kamar za mu so masu kallon mu da sauraron mu su so su ji ya sunan kasuwar kuma wace hada-hada.
Wannan kasuwa dai sunanta Karar Shanu ta Azare a jihar Bauchi, kuma ana sayar da shanu, ana sayar da ƙananan dabbobi, abin da ya shafi tinkiya da awaki.
To, ya tarihin kafuwar kasuwar?
Gaskiya tsohon tarihi ne. Kasuwar, tarihin kasuwar Katagum tsohon tarihi ne as far back dan sama da shekara 50 kasuwar nan akwai ta, amma da ba a nan take ba, wanda kakanninmu ne suka kafa tun ana tafiya daga nan a sai shanu a kai kudu da kafa. Kasuwar Katagum take da existing, ake yin harkar shanu har ta zo ta zama ta zamani wanda yanzu ake ɗauka a mota.
To, ya aka kuke, a ina kuke samun?
Wannan shanu suna fitowa ne daga ko ina, suna iya fitowa daga Najeriya. Da yanzu ana iya kawowa shanu daga ƙasar Adamawa, Taraba, ƙasar Maiduguri, Yobe, Kano, Jigawa, har daga Nijar ana iya shigowa da shanu a kawo kasuwan nan.
Kamar kuma daga ina mutanen da suke siya suke zuwa?
Mutanen da suke saya, akwai wanda 'yan ƙasa ne na nan yankin, akwai kuma mutanen da suke zuwa daga kudancin Najeriya da gabashin Najeriya, wanda duk da ko'ina ana iya samun su.
A kullum kuna kamar fitar da shanu kamar
To, a gaskiya a yanzu yanayi ne na damana, kuma kasuwar tana da season. Season ɗinta kuma kamar wata 6 ne. Wata 6 tana ci sosai, wata 6 kuma ba ta ci sosai. Yanzu kamar daga watan 9, 10, 11, 12, watan 1, watan 2 zuwa watan 3, a lokacin shine peak ɗinta kasuwar. An ta zama daga yanzu kuma zuwa ƙarshe, gaskiya kasuwar ta koma baya, saboda mafi yawan 'yan kasuwar suna barin harkar kasuwar su koma noma ne.
To, ya za a kwatanta gudunmawar da kasuwar nan ke bayarwa wannan gari da jihar Kano?
Gaskiya sai dai mu ce alhamdulillah, domin wannan kasuwar ta kawo mana ci gaba ba ƙarami ba ƙasar Katagum da jihar Bauchi ma gaba ɗaya, domin tana ɗaya daga cikin manyan kasuwanni na shanu a Najeriya ma da za a iya nunawa. Kuma a taƙaice matasa da yawa suna cikin kasuwar nan, tun daga mai sai da ruwa pure water zuwa mai kamun shanu, mai yin lodi, kala kalar masu harkar cin abinci, ba abin da bai kawo ba na taimakawa na rage raɗaɗin yadda yara matasa za su sami yadda za su samu hanyar abinci.
Wane nasarori aka samu a ƙarƙashin wannan kasuwa?
To, nasarar da muka samu, sai mu ce a gaskiya kasuwar nan ta samu nasara a ƙarƙashin Katagum Local Government da taimakon shugabanninmu da sarakunanmu da kuma ƙungiyoyinmu na 'yan kasuwa. Duk gaba ɗaya ba wanda bai ba da gudunmawa a ci gaban kasuwar nan ba. Yanda kasuwar nan ba ta kai haka ba, amma daga ba aka extend ɗinta ta haka girma. Kuma bayan nan ana kira, ana sanarwa, ana wayar da kan mutane domin su kawo kayan su nan. Da taimakon Allah yanzu kasuwar ta zama haka, saboda local government tana iya ƙoƙarin ta sensitizing mutane domin san muhimmancin kasuwar don su kawo kayan su, kuma sun babu haɗin kai. Yanzu kika zo a cikin tukan nan, za ki samu mutanen Jigawa, za ki samu mutanen Kano, za ki samu mutanen Yobe da suwaye, an ba su gurbi nasu ne wanda suke harka a gurin. Saboda haka in sun ɗauko kayan su kawo nan suke kawowa.
To, a kowace harka bayan nasara akan samu ƙalubale. Shin a wannan kasuwa ta wani irin ƙalubale kuka fuskanta?
Kalubale da muke samu, ba za mu ce ba mu samun ƙalubale ba. Kalubalen da muke samu shine, na ɗaya, akwai matsala ta insecurity, amma wanda muna iya ƙoƙarin mu ga mun yi tackling, saboda a kullum yanzu a kasuwar nan duk iya ƙoƙarin da muke da mu da mutanen da muke harka da su, barayi, muna iya ƙoƙarin mu ga cewa mun yi tackling yadda ba za su shigo mana kasuwar ba. Kafin su shigo, wani irin mataki za mu ɗauka domin kasuwar ta samu ɗaukaka? Kuma duk lokacin da mutum ya shigo kasuwar, muna iya ƙoƙarin mu ga cewa me aka masa na a masa adalci don ya samu ya dawo. In a cutar da shi, dole abu bayansa. In aka samu akasi na matsala, ƙungiyoyin nan suna haɗa kai abu bayan mutum har sai ga an yi nasara, an sami yadda aka fidda shi akan halin da ya shiga, tunda ba mu ne na nan gurin.
To, a ƙarshe wani kira kake da shi ga
To, Abin da nake kira ga mahukunta shine su ƙara hoɓɓasa, saboda akwai bukatu a kasuwar wanda kasuwar take da buƙata da yawa.
wannan kasuwa?
Yanzu kaman muna da matsaloli na rumfuna, muna da matsaloli na solar, muna da matsaloli na gate gate, wanda an ƙara irin wannan abin, gaskiya kasuwar za ta ƙara inganta fiye da yanzu haka.
Sunana Muhammad Aliyu Atta, ni ne sakatare Amalgamated Cattle Dealer Association of Nigeria, Katagum Branch, Bauchi Chapter.
To, ya za
Yawwa, matsayinmu na shugabanni, wannan kasuwa kasuwa ce mai tsohon tarihi. Kasuwa ce wanda ta ginu sama da shekara 50 da ta wuce. Magabatan magabatanmu ne suka gina ta har ya zo kayanmu yanzu. Sakamakon haka ne muka ga yadda zamani ya zo, ba a barin komai kara zube. Shi yasa muka mai da ita ƙarƙashin shugabancin ƙungiya ƙungiya, tunda a kasuwa akwai masu sayan shanu, akwai masu sayarwa. Hatta masu sai da igiyan nan sai da muka yi musu ƙungiya don mu gudu tare mu tsira tare. Lokacin da duk hukuma ta kawo wani abu, to mu amsa kiranta. Sakamakon muna da ƙungiyoyi, in muka kira shugabanni kamar kira wa kowa. To wannan abu kuma ya ba mu haɗin kai sosai wajen yadda ƙasar nan ta fuskanci rashin security. To mun yi amfani da wannan dama wanda har ya kai yanzu duk kowane sati ƙungiya takan sayi rago ta sauƙi Alƙur'ani. Mu wannan kasuwa a hura leda a buga shi aka yabe mutum tsoro ba taɓa yi ba wallahi, cikin yardar Allah, tare da jagoran wayannan ƙungiya. Kuma kanmu a haɗe yake da jami'an ƙaramar hukuma da 'yan sandanmu da shauransu. Yawwa, babu wani abin da yake tashi a nan wanda ya rigima ya fi ƙarfin mu ko kuma ya fi ƙarfin da har za mu fitar da shi waje.
Kamar adadin matasa nawa ne suke cin abinci?
Eh, lalle matasa in kin ce sama da mutum 20,000 ma suna cin abinci a wannan gurin. Kwarai da gaske, saboda akwai masu lodi, akwai masu sai da igiya, akwai masu rubutun fenti. Duk wannan harka ce ta cin abinci. Yawwa.
Kamar a bana an samu tashi na farashin su kansu dabbobi.
Kwarai da gaske.
Yana ya kawo
Abin da ya kawo, kusan mu a tunaninmu multiple taxation ya yi contributing shine akan hanya wajen yadda ake biyan kamar revenue da yadda 'yan sanda da masu tsaro sai an ba su kaza, an yi kaza, an yi kaza, kuma kuɗin mai ya zo ya karu. Shine dalilin da yasa ya kawo ci gaba da wannan abu.
Ya kuka ji daga lokacin da aka rufe boda da kuma lokacin?
Gaskiya rufe boda ya kai mutane sun shiga halin ha'ula'i da intaha, wanda wannan abin ya tsadanta mana abubuwan amfanin yau da gobe, domin ita kamar saniya kamar abinci take, za a neme ta kamar yadda za a nemi abinci. Yauwa, kuma wannan idan ki ma zai nuna miki saye da sayarwa da ya ɗauki al'umma da yawa, wanda wannan kasuwa ta rage zaman banza na matasa da yawa. Yawwa. Na'am. Alhamdulillah, sakamakon dakilewa mu a gefen mu mun fatake, akwai waybill da muka yi wanda sai an san daga ina saniyar ta fito, kuma daga ina aka loda ta, ina za a sauke ta, nawa aka biya advance ɗinta, nawa in an je aka sauke za a biya balance ɗin direba. Mun yi wannan ne don tsaftacewa sana'ar mu, saboda gure-guren kar su zo su kawo mana ɓata gari. Yawwa. Saƙona a gurin hukuma shine ta ƙara ƙaimi a wajen tsaro. Sannan mu kuma wannan kasuwar tamu, Allah ya kawo mu zamani wanda idan dare ya yi muna fama da duhu. Kin san dabba kuma ba ɗan adam ba ne. Saboda haka muna neman gwamnati ta tallafa mana da wannan ɗan haske na zamani, ta inganta mu da haske sola ɗin a cikin kasuwar tamu, wanda muna da ƙofofi da yawa wanda dabbobi suna subucewa, amma da taimakon ƙungiya da shugabannin ƙaramar hukuma mun fidda kuɗi a gare mu, mun giggine su, mun tattoshe ƙofofin da muna. Amma wannan haske dai shine buƙatar mu a yanzu.
To me za ka ce da masu kallon mu dangane da yanayin farashin dabbobi a wannan kasuwa?
Eh, a yanzu dai insha Allahu daga kamar sallah zuwa yanzu lalle mun samu dan canji sakamakon dan damunan nan, dabbobin sun dan samu dan sassaucin farashi gaskiya, ba kaman baya.
Saniya ya za ka ɗan kwatanta misalin farashi?
Yawwa, kamar saniya da kwanakin baya muke sayan su miliyan 1,400,000, yanzu muna samun su 900,000, 800. Kaga an samu sauƙi sakamakon damunan nan, saboda wayancan na rani ciyar da su ake yi da dusa da shauransu. To yanzu kuma damuna ta zo wanda za su samu abinci, kaga wajen expenses ɗin kashewa ya sauka. Abincin ma kuma ya tsada a wancan lokaci, especially lokacin da aka rufe boda din.
Ana sa ran abincin su zai sauko, ba ma na iya shanu ba, abincin dabbobi.
Eh, to abincin al'umma muna dai addu'a Allah subhanahu wataala in yi ba mu damuna, muna sa ran haka. Eh, assalamu alaikum.
Kallo da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabo tasha tamu ta RM Hausa TV, wanda yake nan babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Wannan tasha tamu ta shirya tsab domin kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, nishaɗantarwa, faɗakarwa. Daga cikin shirye-shiryenmu akwai Mu Leƙa Kudu da Arewa daga masarautunmu.
Siyasan zamani, zamantakewan aure.
Ga ta da kanta za ta wanke ɗanta da hatimin Annabi Suleiman.
Mata a siyasa, mu tattauna, ran shagulgula, noma tushen arziki, matakin nasara, kasuwa gidan hada-hada, Tukunya Mai Daɗi. Wannan shiri na Tukunya Mai Daɗi zai dinga kawo muku girke-girke irin na zamani da na gargajiya masu ɗanɗano kala-kala. Farka Mata, wanda zai dinga kawo muku shirye-shirye kala-kala akan sana'o'i na mata iri daban-daban. Labaran RM, wanda zai dinga kawo muku labarai na gida da wajen Najeriya gabaki ɗaya domin al'umma su ji abubuwan da suke wakana a ƙasa Najeriya da kuma maƙotanmu. Sai filin nishaɗantarwa, inda za ku dinga samun labarai masu daɗi, ɓangaren labaran tatsuniyoyi ne, harkar 'yan Kannywood, wato masu harkar fim. Za ku dinga sauraron mawaƙanmu na gargajiya na da da kuma na zamani yanzu da waƙe-waƙe masu daɗi da gamsarwa daga wannan tasha tamu ta RM Hausa TV wanda ke babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Samun waɗannan daɗaɗɗen shirye-shiryenmu, to ku dai ku kasance da wannan tasha tamu ta RM Hausa TV wanda take kan YouTube channel ɗinmu. Mun gode, a sha kallo lafiya.
Na Miyetti Allah na jihar Bauchi. Sunana Ahmadu Dingashi. Akwai damuwoyi a ɓangaren makiyaya. Daga dangar Haɗeja abin da ya kai ganuwar Bauchi, babu gunda saniyarmu za ta ci abinci ko kaɗan. Sarakuna ƙanana da jauraɓe da waɗansu Fulani irin yamu wanda suke kusa da fada duk sun cinye lawalin na gaba ɗaya. Gaba ɗaya noma ake ta yi. Babu gurin da saniya take bi kwata-kwata, babu. Wannan shine damuwarmu. Katagum Zone, Allah albarkaci mai martaba Sarkin Katagum. Yana nan dai yana addu'a, yana ƙoƙari. Wannan fitina dai Allah bai kawo mana shi, kuma ban ma fata ya jawo. Amma abin da ake a Misau nan ai bai da amfani, kuma sarakunan su suke haɗa Fulani da Fulani. Ka zo ka sayar wannan lawali, ka karɓi kuɗinsa. Mai saniya ya zo, ka karɓi kuɗinsa. To me ya amfanin wannan aiki? Ka zo ka haɗa su. Yanzu talaka ya isa ya je ya kama jeji ya nome ba izinin hukuma? Wallahi bai isa ba. To wannan damuwoyi kuma ina tabbatar miki daga Maiduguri abin da ya kai dangar Kano ba kasuwa irin Azare. To ba ta da lawali ko guda ɗaya mashiga, sai dai kan hanya. A bugi mai mota. Mai mota ba ta wuce miliyan 1 ba, in an buge ta sai ya zana saniya ya ce, "Ai miliyan 1 da rabi mota ta." To wannan me ya amfaninta? Mu Fulani kam ya za mu yi da ƙasa ne? To minon ni jooni ko min ngiɗi ɗum wara ɗum wo'inana min burti amin, dabbaaji amin ngara keɓa walwala nyaama, huɗo ɗi kaara, ɗi ngara luumo min coora ɗi, min njaha min ngaɗa ko min eta gawri min nyaama. Na ce ba, muna so dabbobinmu a buɗa musu lawula, zancen jeji kan ya ƙare, amma a faɗaɗa lawula, su zo su ci ciyawa, mu kawo, mu sai da su. In baka da hatsi, ka je ka auno hatsi ka zo ka ci. In yarinyarka ta isa ka aurar da ita, komi ya yi. Amma yanzu babu gurin da za a yi kiwo, babu gurin da za a yi wuce shanu a kawo su Azare. Wani abu shine damuwarmu. Amma fa ba laifin gwamnati ba ne, laifin na ƙarƙashinsa ne, don ya ba da umarni a zo a fitar da lawula, a zo kowane matsuguni a fitar da shi. To sun take, sun ƙi, ba sa yin aikin nan.
Sunana Babangida Burati, sarkin tiken awaki na jihar Katagum, Azare, Bauchi State.
Yadda waɗannan dabbobi, ƙananan dabbobi.
Na'am, su ƙananan dabbobi game da yadda muke amfani da su. To kasuwa dai alhamdulillah, ƙananan dabbobi a yadda muke a nan gaskiya mun gode wa Allah. Akwai kaya fiye da yadda ba a tsammani. Kuma mun ci kasuwar sallah alhamdulillahi.
An yi ciniki, mun sai da raguna fiye da yadda ba a tsammani, daga na miliyan 1, 500, 700, 800, duk an sayar. Yanzu yau na'am, yauwa, yau mun fito sa kasuwar bayan sallah. Akwai bambancin dole ciniki na sallah da na bayan sallah, amma farashin da ya sauka gaskiya ba yawa a yadda muka gani yin kasuwa a yau, alhamdulillah. Kuma akwai kaya, kuma akwai masu saya, ba wanda bai zo ba, alhamdulillah, duk muna tare da su.
Farashin yake ɗagawa a daidai lokacin sallah?
Yawa, wato abin da ya sa farashi yake ɗaga lokacin da ake buƙatar kaya ne na farko, sannan mu talakawa da muke kiwo, kayan da muke siya na abincin dabba farashinsa ya hau. Da muna siyan buhun dusa naira 7,000 zuwa 7,500 zuwa 8,000, yanzu ya kai matsalolin da buhun dusa kai 20,000. Kamai muna dusa ta alkama, kuma muna siyan kamai da 700, 800, yanzu kamai, buhun kamai ma da muke noma ya kai 2,000 da wani abu. Kin ga dole ne farashin dabba ya tashi, kuma ba abin da muka raja'a da shi akan noma da kiwo mu talakawa. Saboda haka idan ka ce ka yi kiwo, in kai lissafi ka ga abin da ka kashe, in ba riba ba za ka yi ba, dole.
Akuya kamar tana kaiwa nawa a yanzu da aka ce sallah?
Yawwa, yanzu a bayan sallah akuya, yawwa, kamar irin wanda za a siya akalla za ki sai ta 15,000 zuwa 20,000 a wannan kasuwar. Eh, iri wanda mutum zai siya in taure ne ma zai kai 20,000 zuwa 25 zuwa wannan farashin.
Kamar uwa fa?
Kamar uwa za ki iya sayan ta naira 50,000, 55 har 60,000.
Ita akuyar?
Ita akuya, ƙwarai ma kuwa, ana samu duk a wannan layin, har ta 100,000 ma za ki samu.
Akuya?
A ƙwarai ma kuwa.
Da 'ya'yanta ko ita?
Ita kaɗai. In kin samu wacce ta koyi za ki samu ita kaɗai, in kin samu mai yunwa da 'ya'yanta za ki samu a 100,000, ɗari da wani abu, duka ana samu.
Ɓangaren raguna da tinkiyoyi?
Yawa, kamar rago da tinkiya, shi ma rago za ki samu na 100,000, 80, 90, ɗari da wani abu. Haka ita ma tinkiya za ki samu a wannan farashin. In kin samu mai kyau wadda tana da fasali kuma tana da ciki, za ki same ta 120,000 da 30, duk tana iya yi.
Yanzu kamar rago yana kai farashi nawa?
Kamar shi rago na kiwo din, eh, shi ma yana zuwa yana wannan daidai farashin, za ki samu na 100,000, 110 zuwa da 20 har da 50 ma ana samu, wanda mutum zai siya ya ɗaure ya kiwonsa.
Ku yanzu a ɓangaren wannan harka ta ku ta ƙananan dabbobi, wane ƙalubale kuke fuskanta?
Eh. Eh to, gaskiya kalubalen da muke fuskanta a yanzu a yanayin kasuwar tamu, ba za mu ce babu ba, akwai, saboda al'amura na rayuwa sun riga sun canja. Yadda a kasuwar mu dai alhamdulillah ana cin kasuwa, duk lokacin da muka fito akwai kaya, za a samu kaya, kuma akwai masu saya suna zuwa saya. Amma matsalolin da yake damu yanzu, muna da buƙatar wasu gurare kamar wanda gun fakewa da shauran abin da hukuma za ta mana, kamar security zuwa rumfuna da masallaci da muke so a wajajenmu. Muna so, muna fatan alkhairi, muna so gwamnati ta taimaka mana, ta dube mu da irin rahama a yanayin ta na gwamnatinmu, kuma muna biyayya alhamdulillah. Duk abin da ta ɗauko na game da ciwon game da aiki na rabano, mu a mataimakin local government, shugabanni muna tare da su, za mu gyara mata yadda ya kamata, za mu ba da shawara yadda ya kamata, saboda ita kasuwa in ba security, ba 'yan sanda, ba wakilai, ba za ta yi ba.
Katu suna na Alhaji Awolu Kashin Kuɗi in kiyata a nan garin Azare. Abin da yake faruwa, kamar ƙungiyar mu ta Algameta suna mana ƙoƙari a bisa amana da kyautatawa, kamar irin satunan da motar mu ta ƙone, sun mana ɗawainiya bisa amana kuma sun kyautata mana, sun mana abu na jin daɗi wanda har wanda suka rasu da sauransu sun ɗauki ɗawainiyar binne su da komai. Mun ji daɗi kuma mun gode. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara musu danƙon zumunci da riƙe amanar mu da muke ƙarƙashin su. Abu na biyu kuma da yake faruwa akan hanya tsakaninmu da ma'aikata, da mukan ɗauki mota daga nan zuwa Fatakwal ko zuwa Lagos ba ta wuce 300, 400, amma yanzu mota tana kai kimanin miliyan 1.500 da 400. Ma'aikatan hanya mukan ba su 200, 300, amma yanzu akwai inda in ka je sojan baka ba shi 5,000 ko 3,000 ba, sai ya ajiye ka tsawon awa 2, 3, 4, har ya kai ga an samu matsalar an yanka shanun jama'a. Mu kuma iyayen gidanmu suna kamar ko laifinmu ne. Ya kamata gwamnati ta duba halin da muke ciki, ta kawo mana ɗauki akan irin wayannan abubuwa.
Amma me kuke gani yana haifar da
Abin da yake haifar da haka akan ma'aikata su sojoji, za ka ɗauki 500 ko 1,000 ka bashi, zai ce ma kuɗinsa kaza ne zai yanke ma. To kin ga irin wani abubuwan yakan kawo a samu matsala har ya kai ga an dake mu ko an wulaƙanta mu. Sojoji sukan duka mu, 'yan sanda sukan wulaƙanta mu, akwai kuma 'yan iskan kan hanya.
Wanda mu ba mu san me ranarsa a gunmu ba, za su tara mota 5,000, 10,000, ana ba su na rabano, ba mu san akan menene ba. Ya kamata gwamnati ta ɗauka mana mataki akan irin wayannan abubuwa. Shanu, abin da yake kawowa ake samun wannan matsalar, soja zai ajiye mota buƙatar zafi, ko ba haka bane? To wannan zafin in ya dame ta yakan kawo a yanka, kin ga asara akai. Da muka riƙe 40,000 daga nan har ta kai mu Onitsha ko Lagos ko Port Harcourt, amma yanzu akalla ke sa wallahi ₦200,000 ma ba lalle ne ta kai ka daga nan zuwa Onitsha ba. To ya kamata a duba halin da muke ciki, gwamnati ta kyautata mana kan wannan abu. Ni iya bakin abin da zan ce, Ubangiji Allah ya saka da alheri. Kuma ƙungiyar mu ta Algameta, tsakani da Allah mu muna jin daɗi, suna kyautata mana a bisa amana, kuma dole in ƙara gode musu. So shine iya abin.